Yaye mana wannan, ya ba mu kaza da sauransu. Tare da ta malam, cikin waɗannan hanyoyi akwai muna amfani da layu. Daga layu kuma akwai waɗanda suka ƙunshi kafo da kuma itatuwa wanda za a cusa cikin abin da za a cusa a rataya. Sannan kuma akwai waɗanda na malamai ne, wayannan wancan na bokaye, wannan kuma na malamai. Akwai layu wanda za a rubuta sunayen aljanu ko mala'iku da sauransu. Akwai kuma wanda za a rubuta yayin Allah ko sunan annabawa da sauransu wanda za a rataya. To aka shiga wata malam, a wani ƙarin bayani malam zai yi ga waɗannan abubuwa da shiga wata malam?
Subhanahu wa ta'ala, duk wani abu wanda yake na musulunci ya yi wa annabi ne da sahabbai. Abinda annabi ya yi, abinda sahabbansa suka yi. Da ya kare ka cokan, sai annabi ya rasu ya bari. Dan dokoki, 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 shari'a, shari'a, shari'a. Sai aka rufe ƙofa da "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Al-yawma, a yau, akmaltu lakum dinakum, na kammala muku addinin ku, wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na yarda muku musulunci shine addini. Fuskar roƙon Allah, annabi ya yi ta, Qur'ani ya koyar da yadda zaka roƙi Allah, annabi kuma ya yi, sahabbai sun yi, kuma hadisai sun kawo yadda za ka kai roƙon Allah. Salaf wanda annabi ya yaba duka ya same su rayuwa irin namu ɗin nan. Daman dan adam yana tsoron cuta, talauci, halaka, bai wuce abu ukun nan ba. To gaba ɗaya an yi su a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Zan ba da example da guda ɗaya. Lokacin da za a yi yaƙin Badar, muminan da suka fita wajen yaƙi duka su 313, amma kafiran da suka fuskanto 1000 ne da ɗoriya. Ba ma wai ninki biyu ba, kusan ninki uku musulmai suke. Kafiran sun ninka musulmai kamar sau uku. Duka duka musulmai wanda suka fita yaƙin Badar 313. Kasan ba matsuwa da ya wuce wannan. Da aka ji motsin kafiran suna zuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya daga hannu yana addu'a, yana ta roƙon Allah, yana cewa: "Ya mahaliccin sama, ya mahaliccin ƙasa, ɗan ka cokan ɗin nan mai kawai mummunan da ke tare da ni, in ka halaka suka ƙare, ba za a bauta ma a bayan ƙasa ba. Ya Allah, ina roƙonka ka ba mu kuzari da nasara har mu nasara akan mutanen nan, dan saboda a bauta maka a bayan ƙasa." Yana faɗan haka har mayafinsa a kafaɗa ya faɗi, sai na Abubakar ya zo ya ɗauka yana ɗorawa a kafaɗar, yana cewa: "Ka faka mana shari'ar rabbak, yadda kake roƙon Ubangiji ɗin ya isa, Allah ya ji ka ya Muhammad, ya isa, Allah ya ji ka." Haka matsuwa ce ta sa wannan ɗin. To in talauci ne, akwai matsuwar talauci a lokacin, an yi ta. In na yaƙi ne, akwai matsuwar. Ba wani a cikin sahabbai ko kuma abin nan da aka raba musu laya na sagau ko kaskanfi ko na tsini ko menene, babu. Haka suka fita kawai. Ka gani ko? To abin da ke da akwai a musulunci, an yarda da kiyasi, kiyasi a kiyasta abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin Madina, sai sahabbai suka zo masa da tambaya wanda ya aike su wani guri. Suna cikin dawowa, guzurinsu ya ƙare, sun soka a wani ƙauye, sai aka ƙi karɓan su don saboda ne suna mutanen Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ƙi karɓan su a ƙauyen, sai suka yi zango a wajen ƙauyen. Tsarabar su ya ƙare, ba su da abin da za su ci. A cikin daren, shugaban ƙauyen da ya ce mu ba za mu karɓi bakoncin mutanen nan ba nan ya hana su nan, sai wani abu ya sare shi, ba gane ba maciji ne, kunama ne, wani ƙwaro ne, ba gane ba. Wayyo, wayyo, wayyo! Aka taimaka da dukkan abin da suka sani, suka taimaka, abin bai yi amfani ba. Sai shi ɗin ne ya ce: "Ku je mana wajen bakin nan, watakila cikin su mai yana ko wanda iya magani." Sai ko aka zo wajen bakin, Shugabanmu ga abin da ya same shi, cikin akwai wanda iya magani? To shugaban wannan karafkan sai ce ni na iya amma ba zan yi ba, na iya magani amma ba zan yi ba, ba mun je mun sauka garin kun kore mu ba, kai haƙuri ka zo mu je. Ya zo ya duba ya ce na iya maganin shi, me za ku bani in ya warke? Kaga wannan halalta masharaɗatu ɗabib, mutum dokta likita babu laifi ku yi jinga da shi akan in ka warke za ka biya shi. Shikenan sai ya ce me za ku bani? Aka daidaita akan za a ba da tumakai guda 40, tumakai 40 tsakanin akuya da tinkiya za a ba su 40. Ya ce na yadda. Sai karanta fatihatul kitab yana tofawa, fatihatul kitab yake karantawa yana tofawa. Sai shi mutumin ya ce ku ba shi hakkinsa na warke, ba na jin abin da nake ji, ku ba shi hakkinsa. Aka ba shi tumakai 40 ya koro ya zo da su. Sabon da ya ƙara so wajen suka ce to dama ban da abin da za mu ci, kamata mu yanka wasu mu ci. Ce a'a, ni ban taɓa jin ana karɓar jinga akan in an yi kayan da ba. Wajen mu tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ƙara su cikin Madina da dabbobin nan, suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce a kai wani wa ya gaya maka cewa fatihatul kitab yana maganin guba? Ya ce kai na gani ka tofa wa Ali lokacin da yake ya kamar ciwon ido na randa, ya ce shi ne mai amfani da shi ma na tofa. Sai ce to ku je ku raba dabbobin ku, in har yanka kuka yi ni ma ku raba har da ni ku aika min karfata. Wannan ya nuna cewa an yi tofi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan da ransa, kuma shi ma ya yi tofi. Ba laifi ba ne ka karanta abu ka tofa mutum zai ya samu sauƙi ko kuma ya samu waraka daga wani abu, ko ka tofa a cikin ruwa ka bai mutum ya sha. Malamai sai suka kiyasta layu da wannan. A zamanin mai bayan da ya ɗora laya, haka zamanin sahabbai, haka zamanin tabi'ai, bayan da ya ɗora laya. Amma malamai kamar su Fituwar Razi, kamar su Ibn al-Hajj, wanda a cikin littattafansu sun yi magana game da cewa babu laifi a rubuta ayan Qur'ani wa mutum ya sa a jiki don neman tsaro, domin al-isti'azatu billahi aw bi sifatihi. In dai kana neman tsaro a gurin Allah, zaka nemi tsaro ne da Allah ko da siffofin Allah, to Qur'ani ko siffar Allah ne, babu laifi ka ɗaura laya a ciki. Ka fahimci wannan ba? To abin da daman aka ce ba daidai ba, wanda ba a samu tushensa ba, shine dalasim, khatimai da wani za a sa sakan guda ɗaya sa masa kailasar barkatu ko fa barkatu ko na da haka. Wannan ya zama kamar wani yare ne na aljanu aka rubuta, wallahu alam, ko sunan aljanu aka rubuta, wallahu alam. In ba Qur'anin ba ne ba, in aka yi da wani abu daban, to ya riga ya fita daga cikin tsarin musulunci, sai dai Qur'ani. Saboda ne? Saboda malamai sun kiyasta ta da karanta Qur'ani a tofa wa mutum. Sai suka ce al-isti'azatu, neman tsaro, billahi za a yi ne da Allah, aw bi sifatihi ko da sifar Allah. Abin da za a cusa cikin ƙaho ko a nemi fatan mushe a naɗe abin da shi, kamar a ce mai goshin zaki ko goshin damusa saboda neman kwarjini ko wani abin nan haka. Laya ce kuma yasa a ce a kawo jan tagulla a sa a cikin zoben jan tagulla a sa masa a hanci. Wayannan abubuwa duka maguzanci ne, ba musulunci ne ba. Kuma a musulunci haramun ne ka yi wa mutum wani abu da sunan salwanta wani, kamar mata biyu, ɗaya ta yi wa mata ɗan uwanta wani abu ta fita ta bar gidan ko ta yi rashin lafiya. Wanda ke yin wannan mushriki ne, mai tsafi ne, matsafi ne, ba mutumin kirki ba ne. A musulunci tsafi ne haka ɗan ka yi wa mutum wani abu na sihiri. Sai na Umar bin Khattab ya ce in har an gane mutumin nan ya iya sihiri, yana wa mutane sihiri, ya ce in an kama shi ba a kai shi kurkuku, nan take kamata a kashe shi, in ji sai na Umar bin Khattab. To saboda hakan nan masu yin wani asiri ga ɗan uwansu ɗin nan, to haramun ne suke aikatawa, don Qur'ani ya ce ya ta'allamuna min huna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Da farko na magana aure ya kawo, suna nema a wajen bokaye ilimin abin da za su raba miji da matarsa, irin wanda kishi za su yi ma juna, ko irin wanda dai za a yi wa yaro da mai gidansa, Da mai gidansa aikinsu ya kama yana yi a raba a yi musu tsafi. Wanda ke akwai haka a cikin halayensa, kabarinsa akwai labari, sai dai in ya tuba. Amma mutum ya tuba, inna Allah ghafurur rahim.
Allah shiga su malam, a cikin halittu akwai ɗan adam, akwai aljanu. Shin Allah shiga ta malam, aljanu tattare da ba ma ganin su suna iya cutar da mu?
Ƙwarai da gaske, aljanu suna cutar da ɗan adam. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce akwai ayoyi takwas a cikin Qur'ani, in ka karanta su da daddare aljanu ba zai iya cutan ka ba har zuwa wayewan gari. In ka karanta su da safe aljanu ba zai iya cutan ka ba har zuwa faduwar rana. Shine Fatihatul Kitab ayoyi bakwai da Ayatul Kursi kafa ɗaya, takwas kenan. Idan mutum ya karanta su da safe zai yi ni lafiya, sharrin aljanu ba zai taɓa shi ba. In ya karanta su da daddare zai kwana lafiya, sharrin aljanu ba zai taɓa shi ba. Saboda ne muna karatun Qur'ani, sai za qara'ta al-Qur'ana fasta'iz bi izbillahi min, wato ka nemi tsaro min ash-shaytanir rajim, ka nemi tsaro daga gurin Allah daga sharrin shaytan. Fasta'iz billahi min ash-shaytanir rajim, ka nemi tsaro a gurin Allah daga sharrin shaytan. Alamar cewa akwai abin da za su iya mana kenan, suna ganin mu ba ma ganin su.
Kana shiga ta malam, a su jinsin halitta ne wadda shari'a ke hawa kansu kamar yadda shari'a ke kawo hannu?
Haka ne, haka ne. An ce shaidan, kafirin cikin su shine shaidan. Jin suna ne na gabaki ɗayan su, kamar da an ce ɗan adam, an ce ɗan adam, al'ins, gabaki ɗayan mu da kafirai ɗan adam ne, ins, ka gane ba, al'insu. Sannan tukun za mu ware a ce wannan mu'minun, sannan mu ce wannan al-kafirun, mu'minai da kafirai. Al'umman sun kasu kashi biyu: ummatul ijaba, waɗanda sun amsa kiran annabawa, da kuma ummatul inad, al'ummun taurin kai wanda bisa amsa kiran annabawa ba, kafirai. To cikin su ma haka ne, domin Allah ya yi wa annabinsa wahayi, yake gaya masa: qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushd fa amanna bih. Ka gaya qul uhiya ilayya, ka ce abin ne wahayi, wayansu aljanu sun zo sun saurare ni, sun ce wani abu ya so kowa Muhammad, shine Qur'ani, mun yi imani da shi. Alamar cewa akwai mu'mini a cikin su kenan. Wanda ba su imani ba kuma suna ake ce da su shayaɗi, shaidanu.
Hala shiga ta malam, zan dakatar da maudu'in na namu mai faɗi, wato tauhid, a nan sai zuwa wani lokaci za mu shiga wani maudu'i kuma. Ala shiga ta malam, menene bambancin da ke akwai tsakanin zihari da ila'i a aure? Ala shiga ta malam.
Zihari shine haramtar da matanka ta fuskar kamanta matar da haramiyarka. Kamar mutum ne ya ce in na kwana da ke kamar na kwana da ‘yata Fatima. Yana da ‘ya Fatima ba ya ka san haramun ne mutum ya kwana da ‘yarsa, sai ya ce matarsa in na kwana da ke kamar na kwana da ‘yata Fatima. Yana nufin ya jima'i da ita kamar ya jima'i da ‘yarsa Fatima. Wannan baya cikin saki. Ko kuma ya ce in na kwana da ke kamar na kwana da uwata. Kamar da ana haka, ko ƙanwata wance. Haramiyarka dai ka kamanta matarka da wata haramiyarka da sunan in ka kwana da ita kamar ka kwana da wannan haramiyar taka. To shi ne ake kira zihari. Hakan kuma ba saki ba ne, ginin katanga ne na ƙarfe tsakaninka da ita, ba za ka kusace ta ba, ta riga ta zama haram ɗinka da. In kana so ka cire wannan katangar, sai ka yi azumi 60 a jere ba hutawa, ko kuma ka ciyar da masakai 60, ko kuma ka yanta wuyayi. A cikin tara uku na in kayi ɗaya shikenan babu, ka yi amending tsakanin ku, ka gyara, ka fitar da kuskuren. Wannan shi ne ake kira zihari. Ila'i ma'anar rantsuwa ga ƙin takar matar. Ala fulana an zaujati, wani ya rantse ba zai taki matarsa ba. Kamar ce wallahi tallahi ba zan ƙara jima'i da ke ba. To kaga wannan zai cuce ta kenan.
Zama ba ta da wanda zai kare mata sha'awa, kuma kai da kake da aure a kanta, kai da kake da halalcin ka kusace ta, kuma kai ka zo ka rantsa kace nan gaba za ka kwana da ita ba. Wayayyar mata za ta ɗauki wannan magana ta je wajen waliyinta. Idan ta je wajen waliyinta ta faɗa mashi, za a kira wakilai ta gefen uban, ta gefen mijin. Shi ne fa ba su haka nan min ahlihi wa haka min ahliha da Qur'ani ke cewa gangami za a yi, mutane na gefen miji da mutane na gefen mata za a zo a zauna. Ga abin da matarka ta ce, eh haka ne, eh yau kaza ga watan kaza da wane da wance ga abin da suka ce kaza kaza, wane shine shaida, wane shine shaida. To ka je kai wa rantsuwar ka ɗin nan kafara, ka koma ga matarka. Shine yayi azumi 3 ya koma ga matar shi, ko ya ce da masakai 10 ya koma ga matar shi, ko ya tufatar da masakai 10 ya koma ga matar shi, ko ya inta bawa ya koma ga matar shi. Ka gane ko? Idan ya ɗayan ne ya koma ga matarsa, shi kenan, babu kuma an yi komai, an yi kiliyarin nashi. To idan ya ƙi, kuma ana gina report a wajen matan, wata 1, wata 2, wata 3, wata 4 ya cika bai kusaci matan nan ba, matar za ta sake kawo report. Sai a sake kiran mutanen nan na nan da aka zauna aka yi gangami, sai a zauna. Idan aka zauna sai a tattauna, ga shi fa har yanzu bai koma ba. To dama mu ne jama'a muka taru muka karɓi sadaki, muka ba da sadaki, muka ɗaura aure da eh, to yau mun saki matarka, za ta soma idda yau, za ta soma idda. A cikin tana iddan nan sai ya nadama, ya yi kafararsa, ya koma ga matarsa, babu an yi kiliyari, wani ya kyau. Idan bai yi ba har idan ta ya kare, ta saku saki ɗaya, sai ta kwashe kayanta. Jama'an da suka ɗaura auren su to amma sai mata suke ɗaukar wannan maganar kawai ana zaman lafiya da mata da miji ma haka nan kawai saboda mijin ko yawan tafiya da ya yi ko kuma sakacin wani abu ne haka baya kusata matan, sai su dinga lissafin sa cikin ila'i ba yana ba cikin ila'i, sai rantsuwa ta shiga ciki. Da kai da matarka kuna zaune, kana iya ɗaukar wata 6 ba ka kusance ta ba, inda ba za ta cutu ba, ba za ka cutu ba, kana iya zama ba zai taɓa mutuncin auren ku ba. Shekara ma ba ka kusaci ta ba, inda ba zai taɓa mutuncin auren ku ba, kai laifi ba, ita ba kai laifi ba. Amma Sayyidina Umar bin Khattab yake tambayar yarsa Hafsat, mata za ta iya haƙurin wata nawa ne miji bai kusace ta ba? Sai ce iyaka wata 4 da kwana 10, domin dokar Allah akan ya tsaya. Ya ce sati ɗaya shine kwanakin haila, sati ɗaya mata tana iya huta sati ɗaya kwanakin haila. Kuma sai ya ce kwana 15 idan ya zama mustahada, kwana 15 ita ce haka. Kuma idan mijinta ya mutu za ta yi idda da wankin zani 3, miji bai kusace ta ba. In mijinta mutuwa ya kuma, in sakinta aka yi ba, in mijinta mutuwa ya kuma za ta wata 4 da kwana 10. Ya ce shine majina in ji Ummu da Hafsa. Duk matar da mijinta bai kusace ta bai wuce wata 4 da kwana 10, to ya cuce ta, zai taɓa lafiyarta. Saboda mai ita ba ta da bakin tana sha'awar ka, ka kare mata sha'awarta. Kai ne dai in sha'awar ka ya motsa sai ka zo kowane lokaci. Don ko aka gaya wa nisa'ukum harsun lakum fatu harsakum anna shi'tum, matan ku gonan ku ne, ku zo matan ku duk lokacin da kuka so. To kai duk lokacin da kana son ta kana iya zuwa gunta, inda rana ne, inda daddare ne, in kowane lokaci ne. To amma ita matakunta zai hana ta ta ji kunya ta tambaye ka cewa ni fa ina sha'awan kai nan malam, ka zo mu yi wani harka kaza. Za ta iya faɗa ne? Za ta iya faɗa ba. To saboda haka kar ka bai mace ta zauna har tsawon wannan wata ɗaya. To don haka na a shari'ance mace ta zama tana da abu uku ga mijinta, sannan cikon na hudun shine zai zo a ƙarshe. Abu ukun nan shine ta zama tana da fara'a, ta zama tana da magana mai daɗi kowane lokaci da fata na alkhairi, ta zama tana da tsafta. Abu ukun nan ya haɗu da mata, matekunta da ya cika. Sannan na huɗu shine tsakaninta da mijinta ya zama akwai wani alama, akwai wani alama wanda yake in ta yi mijin zai gane cewa tana buƙatar shi ne. Ina fata an gane. Ko shi in yana da alamar cewa yana so, ta san cewa yana so, shine alama a tsakaninsu. Ka san wani zaman lafiya ne ke kawo haka. Ummina Khadija take gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Alama ne ga mace tana neman mijinta ya kusace ta in ta buɗe gashinta ta nuna mashi. Kaga wannan sayin ne a tsakanin su su biyu. Ina fata an gane. Matarka kawai da ka zo shi kenan sai ta cire ɗan kwalinta ta ajiye a gefe. Me yake ba ya da kina cire ɗan kwalinki? Ko baka gane ba ne kai ne? Ka gani? Ka ga ma'ana ta yi maka magana amma sayin ne, shine cikon na huɗu. In yayin mata ne za ta yi. Me zai ce suna jin kunya? To kunyan nan ne. Ranar ɗaurin aure an je an zauna, dattawa ne da malamai har da sarakuna ciki da kwa da kwa ana ciniki. Sarakin ta nawa ne? Saraki kaza kaza, nawa za a biya? Za a biya kaza. To ni fa a rage mana kaza. Ina abin da ake sayarwa? Ka gani? To saboda haka tunda an yi ta da shaidu da kun shaida mun ɗaura aure tsakanin wani da wance, eh mun shaida. Ai ana faɗan haka, mun shaida, eh mun shaida. Me suka shaida? A dare yau ɗin za su je su haɗu ne mace da miji. Abin da aka shaida kenan. Kuma kowa zai kasa kunne ya gida cewa ya kusaci matar ko bai kusata ba. Ai ba namiji ba ne kaza kaza, babu an kawo sabon kes. Ana na je na tabba ita ba ta da matekunta, kaga an kawo sabon kes. Shi ne sai rayuwa abin da za a yi. Ina ba ta an gane sunna tsakanin mace da miji na ba ƙaramin abu ba ne ba. In annabi ka gina bayan ƙasar nan mace ce ta haife shi kuma ta hanyar jima'i aka same shi. In mai kuɗi ka gani a bayan ƙasar nan mace ce ta haife shi kuma ta hanyar jima'i aka same shi. To a cikin nan akwai abin kunya? Saboda haka ƙa'ida ɗin sai a bi shi daidai. Kina buƙatar mijinki kawai sai ki shi ɗaki. Mai gida zai fa ina tsammanin ka, ina ɗaukin ka. Shi ke sai ka zo da shiri. In kai ne ma kuma shi kenan ka ce yaya ne ke free ne? Eh, an jima ina tsammanin ki ba. Haka ba laifi ba ne ba a shari'a. Ha, kaga ka kama hannun matanka da sunan zaka yi wasa da ita kana da lada 10. Idan ka sa ta a ƙirji ka rungume ta kana da lada 20. Idan ka sumbance ta kana da lada 30. In kai jima'i da ita kana da lada 100. Sai da annabi ya faɗi wannan sai sahabi ya ce ya rasulullah, buƙata na fa na biya. Kawai sha'awa na ya motsa na biya buƙata ta kuma zan samu lada a ciki ya rasulullah. Sai ce idan ka yi azina za a kama ka da kayi zunubi? Ya ce eh. Ya ce to a wannan za ka samu lada.
Kan shiga ta malam, misalin mace ce ko yarinya ce aka aurar da ita ga wani, wato ashe mutumin nan ba shi da lafiya ba a sani ba, bai iya tarawa da mace. To wani tsawon lokaci ne ya kamata a saurara wannan mutumin har kafin a ce za a yanke shawarar zai sake ta ko wani abu?
Idan budurwa ce za a saurara masa shekara guda, ko zai yi dace ya sami magani na abin da ke damunta, abin da ke damunsa. In bazawara ce wata 6. Idan aka kai shekara bai kusata ba, in budurwa ce furriƙa bai na kuma sai a raba su. Idan bazawara ce aka kai wata 6 bai kusace ta ba, furriƙa bai na kuma sai a raba su.
Kuma shiga ta malam, ya halatta ga mazaje su ainihin nemi magani na kara kuzari, Allah shiga ta malam?
Eh, inda muddin ba zai zama zai cuci lafiyarsu ba, shine dai sharaɗi. Domin da yawa mata suna neman magani don su ƙara matekunta. Muna samun likitoci suna bayani game da yana haddasa musu ma har abin da zai kawo musu kyansa a cikin mahaifa. Garin neman magani irin wannan cushe-cushe da suke a ƙarƙashin su ɗin har zai kawo musu kyansa. To ba za a rasa ba wata ta gefen maza ma, in dai kana haɗe haɗe irin maganin da nake ganin ana talla a janshin janshin da hoton mace da miji haka tsirara a kai ana ta talla. To irin wayannan magani ɗin idan mutum ya zama na ba likita ne ya baka ba, baka shawarci likita ba, za ka siya da neman ƙara ƙarfin. To amma ka je wajen likita da shi ya karanta maka instruction ɗin, ya duba maka abubuwan da ke ciki ɗin, zai cuci lafiyanka, ba zai kawo kidinin ka komai ba, babu abin da zai faru mayarka, an tabbatar maka to sai ka amfani da shi, ba laifi ba ne ba. Amma in dai zai cuci lafiyanka to haramun ne ka amfani da shi.
Tana shiga ta malam, daga cikin mazaje akwai halitta, wato halittan Allah ya bambanta daga wannan mutum zuwa wancan, haka ma cikin mata. To cikin mazaje, Allah shiga ta malam, wani zaka iske halittarsa bata kai yadda ya kamata ba. To idan irin wannan mutum Allah ya haɗa shi da wata mata wadda ba irin Tsarin ta ba ne. To ya kamata ko kuma ya halatta gare ta ta nemi saki, Allah shiga wata malam?
A sosai, don kada ta cutu.
Allah.
Za ta iya neman saki saboda kada ta cutu. Ina ji an gane. Dan zai an ga za ta ga zuwa ga za ta fita waje, za ta nemi wani a waje. Kana tayar mata da kwaɗayinta, buƙatar ta baya biya, ita kuma to kullum haka gabansa zai kai ta gani inda mai imani ba ce. To saboda haka in ta ga za ta iya haƙuri haka sai ta haƙura, amma ta ga ba za ta iya haƙuri ba, tana iya kai maganan gaba a kashe aurensu.
Kana shiga ta malam, a wani irin to kana shiga ta malam, ina ganin lokacin nan lokacin da kai da mana ya kare. To gashi abin nan ya yi daɗi, amma kuma dai dole mu dakata. Masu kallon mu, komai farko zai ƙarshe. A wannan lokaci ya zama dole mu dakata hiranmu da malam, sai mako na gaba idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum warahmatullah. A yau kuma Allah ya sake dawo da mu da filin mai albarka, filin Babban Mutum, wadda malam ke gabatarwa. To maudu'in mu a yau kuma har yanzu muna cikin wato tauhidi. Allah shi wata malam, a satin da ya gabata ka yi gamsasshen bayani akan tauhidi. Kana kuma yin bayani akan imani sai lokaci lokacinsa, lokaci halinsa muka katse hanzarinka. Wannan shiga wata malam, ka yi bayani akan yin imani da Allah Maɗaukakin sarki, yin imani da littattafansa wadda ya aiko wa manzanninsa, sannan kuma ka yi bayani akan manzannin da Allah ya aiko da waɗannan littattafan a gare su. To Allah shiga wata malam, akwai manzanni manya-manya waɗanda suke da fifiko a kan saura. To Allah shiga wata malam, ko malam zai mana bayani akan wayannan manzanni? Allah shiga wata malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzanni da ake ce da su ulul azmi su manzanni ne guda biyar. Kuma haka ma manzanni dukkan su Allah ya fifita waɗansu bisa kan waɗansu. Dan Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Wannan manzanni waɗancan duka mun fifita waɗansu kan waɗansu. Waɗansu ko waɗansu su daraja. Su biyar ɗin nan su ne: za a soma daga Sayyidina Ibrahim alaihi salam, Sayyidina Musa, Sayyidina Isa, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Nuhu. Waɗansu suna soma lissafin daga Sayyidina Nuhu alaihi salam. Nuhu ne da farko, sannan Ibrahim, sannan Musa, sannan Isa, sannan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To game da Ɗin nan ya riga ya yi tun kafin. Akwai halittu waɗanda ke Allah ya halicce su sun san ka fiye da ka. Na ɗaya, alƙalamin da ya rubuta kaddara ya san ka fiye da ka. Sannan na biyu, mala'iki na mahaifa, wanda kuma zai yi ga mahaifa sai ya daga hannun mala'ika da halitta ne, in halitta ne a lokacin za a rubuta aikinka, ajalinka, arzikinka, sannan a lahira wa ɗan wuta kake ko na aljanna kake ba ko ya rubuta. Saboda haka wannan shi ne ake kira kaddara. Allah ya riga ya kaddara maka komai. Sannan da ya kaddara maka hakan ba ta sa ka dakata kan ka roƙi Allah ya arziki na zai ba haka ba ne. Dalilin ko Qur'ani ya nuna mana cewa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangiji ta yana halittar abin da ya ga dama ko bayan wannan kuma zai zaɓi bawan da ya ga dama kuma ya bashi. Za ka samu mala'iki ya san cewa arzikin ka kaza ne, amma sai ya ga ka samu abin da shi bai roƙa. Mala'iki ya rubuta maka cewa kai ɗan wuta ne, sai ga halayen ka ya canju ka zama ɗan aljanna. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi ne kaɗai yake mallake da dukkan wani da ake cewa wahdahu la sharika, shi kaɗai ba shi abokin tarayya. Saboda haka mu yi imani, wannan nan ana kiran su rukunin imani. Mu yi imani kuma da ranar tashin alkiyama. Mun mutu nan za a tashe mu, za a tashe mu a karanta mana halayen wanda ya cancanci shiga aljanna shiga aljanna, wanda ya cancanci shiga wuta kuma ya shiga.
Game da ainihin yin imani da littattafan da Allah ya saukar da Alƙur'ani, sannan kuma yin imani da manzanni kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da yake ba mu da manzanni a yanzu, amma akwai wasu littattafai waɗanda waɗansu ‘yan uwa daga cikin mabiya wasu addinai suke amfani da shi, kuma suke kira wa'annan littattafai a Zabura da Injila, wanda aka saukarwa Annabi Musa da kuma wanda aka saukarwa Annabi Isa alaihi salam. To wajen yin imani da littattafai da wata malam, irin wa'annan littattafai da muke tare da su a yanzu, shin kai musulmi ya kamata ko ya halatta ko ya zama wajibi a kanka kai imani da shi?
Wato Abubakar Jazairi a cikin littafinsa Al'iman yana cewa littafi a Taura ta sauka, amma ba ta zama ma'asum ne ba. Ma'asum shine kiyayayyen da babu dama gurɓataccen magana ya shige ta. Ba ta zama haka. Linjila ya sauka, ba ta zama ma'asumiya ba, yadda babu dama gurɓataccen magana ba zai shiga. Don haka a Taura na ainihi ba shi ne ke da akwai ba a hannun mutane ba. Haka Linjila na ainihi ba shi ne ke da akwai ba a hannun mutane ba. Idan da akwai Linjila na ainihi a hannun mutane, za su yadda Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne zuwa ga halittunsa. Za su yadda da haka, kamar yadda mu musulmai muka yi imani da cewa manzan Allah ne kuma bawan Allah ne, yardajjen Allah ne. Ka zama da wannan imani. To, saboda haka ko a yau mutum musulmi idan bai yarda Annabi Isa manzo ne shi daga Allah ba, ya kafa. An bai yarda cewa Annabi Isa yardajjen Allah ne ba, ya kafa. In bai yarda cewa